Baya nan. Ya ce in zo gidansa, in na zo da a nuna min ɗakin shi in shiga in jira shi.
Kuma sai ya ce miki idan kika zo ni zaki tambaya?
A to ni ina ruwa na, ni dai kawai ba mun yi appointment da shi zan zo gidansa in jira shi ba ne.
To baki san ni ce uwarsa ba yarinya.
Ba abin da ya shafe ni da ke uwarsa ne, ba ruwa na.
Ba ruwanki.
Wallahi babu.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yarinya sai ya ce nan gidan zaki zo ki tambaye shi.
Shi ya ce in zo nan gida in same shi. Ya ce kuma in na zo da a nuna min ɗakin shi in shiga in jira shi.
To baya nan.
Kuma wallahi zan je in samu Ibrahim ce na zo gidansa an min rashin mutunci, ce na hago ta tsohuwar banza ta min rashin mutunci, wallahi kuma zan je in gamu da Ibrahim.
Tsohuwar banza, ni ce tsohuwar banza yan nan.
Eh, na faɗa. Eh, ke tsohuwar banza na faɗa.
Ni ɗan kuka mai janyo wa uwa jifa.
Eh, ke.
Inda bai zo ba da baki zage ni ba. Wannan ɗa, wannan ɗa, wannan ɗa, ban san ta inda zan bullo masa ba. Ubangiji Allah ka shirya min wannan ɗa. Tsohuwar banza. Tab. To. La ilaha illallah. Yanzu ni wannan ɗa, wannan ɗa zan yi da shi. Yarinya ta zo har gida har kaina ta dinga zagi na. Allah ka kawo mun malam lafiya domin alfarma.
Mutum sai ka sai ya sha saɓani. Tun shekaran jiya na.
Ya zo a sare abu. Ya gari?
Ya gari?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Madalla, alhamdulillah.
Madalla. Wai aiki ne nan da aka bani na wajen Alhaji Dandamasu.
Wato ka wahalar da
To shine ya dora ni akai, ka san shi yana Saudiya.
saboda Allah.
Allah kuwa.
Ka ce dama shi yake wannan ginin.
Eh, shi yake yi. Ai gidan marayu kenan. Gidan marayu ne yake ginawa.
To, ka san kanin Alhaji Haruna wancan ne.
Allah sarki.
Eh, na he da shi.
Eh.
A ka ce kai ne komai da komai.
Shi ma kwangila aka bashi, Alhaji Musa Italiya ne ya bashi kwangila.
Saboda Allah.
Allah kuwa.
Alhamdulillah. Wato, na ji daɗin ganin ka.
Lafiya dai.
Kuma ta kai kayan jiya nake neman ka.
To lafiya dai ice ku.
Kuma wannan abu lafiya kuma ba lafiya ba.
Eh.
Saboda dole ne zamantakewa da muke da kai. In ba ka faɗa min gaskiya ko ba na gaya ma gaskiya, kaga ba amana tsakanin.
Shirin zaune ya fi na tsaye. Na ga maganar taka ta yi nisa.
Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa. Eh, ina jin ka.
Kana jina da kyau?
Eh, Allah.
Tsakanina da kai lafiya lau.
To,
Sai kuma faɗan gaskiya.
Allah sarki.
Saboda duk inda kuke da mutum in kuna zamantakewa guri ɗaya, kuna musamman kamar ni da kayan da muke abokanai.
Eh, a ƙwarai
In ka ga wani abin da zai cuce ni za ka gaya min gaskiya.
ƙwarai.
In na ga abin da zai cuce ka zan gaya maka gaskiya. Ko ba gaskiya ba ne?
Hakkun ne.
Yaro Ibro na gani a kofan gidanka. Kamar yadda na ga Ibro a kofan gidanka, Allah nuna mana annaba haka.
Kai nake ji.
Allah ƙara mana san annabi.
Eh, na ji na ji.
Kana jina da kyau? Kuma ka kanka ka san irin baran-baraman da yaro Ibro yake a garin nan. Yadda yake lalata yayan mutane, yadda kuma yake kasance da yayan mutane, Allah ya tsine mu Ibro albarka.
Zan kaɗe ka. Ibro mun taɓa haɗuwa da shi, na shawo kwana na dawo daga masallaci. To, ya mangaje ni. Na faɗi wallahi ji nake tifa ce.
To kaga irin, kaga nan ba tarbiyya ce.
Da farko kenan. Na biyu bayan an kwana biyu sai na gan shi ya zo yarinya bebi yar waje na fa.
Bebi har ta girma?
Ba ta za ta abin ni ta girma ai.
Allah ba kawai. Alhamdulillah. Zai lalata mana bebi.
Eh, abin ni ta girma.
To, bebi.
Na zo na ce ta ɗebo shi ta ɗebo ruwa.
Dama bebi ce.
Wannan sai aka yi sallama ashe sai Ibro ne. Na fito na gansa nan na ci mutuncinsa na batattake shi. Sai Ibro ne.
Kaga nan ma ba tarbiyya. To wallahi.
To bayan wannan wani ganin ne ko wannan din ne?
Bayan wannan na ƙara ganin Ibro a ƙofar gidanka. Kuma na san abin da ya kawo shi. To abin da za ka yi, ka san yadda za ka matuƙan hanci.
A'a yo ai ba maganan wato ka hanci.
Kana jina da kyau?
Kawai dai ina bin Ibro ta lamana kuma ba komai ne ba albarkan Malam Dare mahaifinsa. Ko ba haka ba?
Gaskiya?
Malam Dare kuma shi gaji mai dala'ili dan shi ya haife shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To duk mutuncinsa ne yasa nake rabuwa da Ibro. Amma ni ba zai gaya mun fitsara ba.
Kaga da malam. Kware.
Mu tun shaidan yana dan kawai muka yi namu shaidancin. Yanzu girma ne ya kama shi sa kaga muna bin duniya a sannu.
Haka ne. Ni dai na zo na gaya maka. Na zo na gaya maka wannan.
Zan ɗau mataki.
Eh, ni daga nan zan wuce wajen suka rage.
Na gode. Na gode. Allah ya ƙara arziki.
Eh, suka rage ce a gatari da kwana biyu ina neman ka, nace ba komai.
Da Allah in ka gan shi, in ka gan shi, in ka gan shi ka ce na yi kuskure.
Eh, nace in na wuce, in na je gidanka da ma zan je gurin.
Na ji an ce kare ya ce jiga ta masa, to ni ban je na dubo ta ba. Eh, da Allah ka ce yau ka ce ina duba ta, ina duba ta.
Eh, ta samu.
Madalla.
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 Sai an ji
Kuma yanzu zan ƙarasa aikin nan ne in wuce gida.
A ci gaba da aiki.
Eh, madalla.
Daga nan ni na wuce wajen suka yi.
To shikenan. Allah kai mata sannu.
To shikenan.
Yawwa.
Madalla.
In dai magana Ibro ce kuma ai mu ne maganin shakiyanci. Lahi da ni ban ga mata zama ba dan ya daɗa tun da ranuwa.
Yawwa, alhamdulillah. Kai nake nema dama.
Ni ma kai nake Nake nema.
Ni ma kai nake nema. To, wato rashin kunyar ka har ta bar kan ƴaƴanmu, ka je ka samu matata ka karanta mata zancen banza da ƙabli da ba'adi.
Kuma da yake kai ɗan iska ne kai, abin ya huce kai na je kan iyaye na.
An faɗa musu. An faɗa masa.
Ni ma nayi. Nayi.
Kai.
Nayi.
Wai kai me kake takama da shi?
Kake ta ni?
Wai kai yanzu Ni ma da shi nake takama.
Ina takama da Allah ne. Dan ya ga ma wuya wallahi.
Ka shaƙe ni shi kani. Ka shi kani.
Na ma.